Me za ka yi? Yarinyar da kake so, kake soyayya da ita, za ka aura, ka ga cewa ta fara soyayya da wani. Me za ka yi a wannan lokacin? Na farko, in ka gane cewa tana soyayya da wani kuma soyayyarsu ya yi nisa, maybe zai aure ta. You understand? Ta daina ɗaukan wayanka, ta daina damuwa da kai, ta daina girmama ka. Farko abin da za ka yi shine, number one, completely remove her from your life. Ka cire ta a zuciyanka. Ta yaya za ka cire ta? Na farko, ka yi deleting number ta. In ka tabbatar cewa ta rabu da kai, ta rabu da kai, yarinyar da kake so ta rabu da kai, ba ta son ka, ka cire ta a rayuwanka. Ka yi deleting ɗin wayanta, ka rabu da ita. You understand? Lokacin da ka rabu da ita nan, wato ka ba ta silent treatment, a lokacin za ta fara tunanin cewa wane ya daina kirana. Na daina kiran shi, na daina damuwa da shi, na daina girmama shi, shi ma ya daina kirana, ya daina damuwa da ni. Ya daina view ɗin story ɗina a WhatsApp. Me yake faruwa ne? Ko ya samu wata ne? You understand? Sai dai in ga ya sa hoto ya je restaurant ya ɗauki hoto, sai dai in ga yana neman kuɗi, rayuwan shi ya canja. A'a, ya canja fa, ya yi kyau. A'a, yana neman kuɗi. To za ta yi ƙoƙarin dawowa. Kuskuren da maza suke a wannan lokacin, za ta fara view ɗin story naka a WhatsApp. Sai ki ce, a'a, hankalinka ya kwanta, yarinyar nan ta dawo fa. Yarinyar nan ta dawo, tana viewing ɗin story ɗina. A'a, can anjima za ta ce maka ya kake, ya garin, za ta fara maka magana. Dalilin zan gaya muku dalilin da ya sa mace take maka magana a wannan lokacin. Dalili na abin da ya sa take maka magana, ba ta so ka samu wata budurwa. Ba ta so ka yi aure. Ita mace wanda ta yi soyayya da shi ba ta so ya riga ta aure, ko da ya yi aure ba ta so ya soyayya da wani. Ita dai damuwarta ta kira waya a ce ya labarin wane, bai yi aure ba, yana zaune, to hankalinta ya fi kwanciya da wannan. Za ta yi yunƙurin dawowa, za ta fara baka attention, tana baka kulawa. Da zaran ka fara dawowa, ka fara magana da ita, sai ta koma tana maka wulaƙanci, ta daina ɗaukan wayanka kamar da. Daman ba wai ta dawo ba ne, a'a. Ta dawo ta ɓata maka lokaci. Tana relationship ɗinta ta yi nisa, amma tana so, ba ta so ka nemi wani. Wanda kake fara neman sai ka bar ta, sai ka dawo gunta ka ce ai ta dawo, sai ita ma ta ƙara barinka. In ka koma ta ƙara dawowa. Tana so haka. Ko da mace ta yi aure, ba ta son wanda ta yi soyayya da shi ya aure. Haka kawai tana so ya zauna haka. Ita kishinsu ba sa son a ce kana mu'amala da wata mace. So a wannan lokacin, ko da a ce ta yi maka magana, ka yi ignore nata. You understand? In ka san yaudaran ka ta yi, kar ka dawo da macen da ta yaudare ka. Wannan na farko kenan. Na biyu, kar ka roƙe ta. Kuskuren da maza suke shine roƙa. Sai fara roƙonta, ya fara tura 'yan uwansa, ƙawayenta, 'yan uwanta, "Don Allah in na yi laifi ki yafe min, ki gafarce ni, ni na yi laifi, ni na miki kaza, ni ne da laifi." Ko da ba shi ya yi laifi ba, zai fara confessing cewa shi ya yi laifi, da Allah ta gafarce shi kaza da kaza. Shi dai don Allah ta dawo. Ba ta dawo ba. Ko da ta dawo ba za ta daraja ka ba, ba ta girmama ka ba, ba za ta mutunta ka kuma ba za ta dawo ba. Kuma mutuncinka da darajanka ya zuba. Inda shiru ka yi ma sai ka ƙara mutunci a idonta. Amma wannan roƙon zai ƙara zubda maka mutunci a idonta. Wannan na biyu kenan. Na uku shine idan mace ta rabu da kai ta koma gun wani, na uku shine never to be desperate. Kar ka yi gaggawa. A lokacin maza suke kuskure, sai ya fara gaggawa, ya fara kiranta miss call biyar, ya fara mata text, ya fara yin wayansu, ya fara tura mata kuɗi. Kar ki damu, duk abin da kike buƙata zan miki. Sai ya fara pumping ɗinta yana tunanin za ta dawo. A'a, za ta ci kuɗin ɗan banza ne, za ta ci kuɗinka. Za ta ɗauke ka gara, za ta dinga demanding. A lokacin da ba ta tambayan ka kuɗi, za ta koma tana tambayan ka kuɗi. Duk macen da ta koma tana ta roƙon ka kuɗi a lokacin kuma ba ta son ka. Ba wai son ka take ba, a'a. Tana so ta ƙarar da kuɗin ɗan banza ne kuma ta je ta auri wanda take so. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine never doubt yourself. Kar ka fara zargin kanka cewa ai laifina ne, ko dai ban mata ba ne, ko dai wancan, sai ka fara ƙasƙantar da kanka. Kar ka yadda. Baka da wani matsala, baka da damuwa. Ta yadda cewa ba ta son ka, ta koma gun wani. Ta rena ka, ta wulaƙanta ka, ta daina baka girma, ta ƙasƙantar da kai ne kawai ta koma gun wancan. Kar ka yadda ka yi doubting kanka, ka ɗauki kanka very high, ka gyara kanka, ka ci gaba da kwalliyan, ka ci gaba da neman sana'anka. The right woman zai zo. Na biyar shine kuskuren da maza suke shine, na farko shine ba zai gane kurakuran da ya yi a baya ba. A'a, na neme ta saboda tana tunanin cewa ba ta girmama ni, ba ta mutunta ni, ba ta nuna min soyayya. Saboda tana tunanin cewa tana da kyau. Ka daina duba mace mai kyau, ka duba mace da take girmama ka. A tsakanin mace da take girmama ka da macen da take son ka, ka zaɓi mace da take girmama ka. Idan mace tana girmama ka ne za ta so ka. So the next relationship ɗinka, abin da za ka yi focusing shine wannan yarinyar tana mutunta 'yan uwana, tana girmama ni, abin da za ka duba. Kar ka yi focusing kyau kaɗai. Girmamawa yana da muhimmanci a rayuwar ɗa namiji. Duk soyayyar da mace take maka in ba ta girmama ka, za ka ji ta gimshe ka, ta ishe ka, ba ka son ta kuma ba ka ƙaunanta. So kullum ka je mace da take girmama ka ya fi muhimmanci.
Kamar yadda na gaya maka shi a wannan lokacin, abin da za ka yi ƙoƙari shine ƙoƙarin gina kanka, ƙoƙarin neman kuɗi, ƙoƙarin gina kanka, ɗaga darajanka, neman kuɗi, ka canza completely, ta gane cewa fa ta yi kuskure, ta yi nadaman cewa lalle barinka da ta yi ita ne da asara ba kai ba. Kar ka zage ta, kar ka ci mutuncinka ta rabu da ita, kar ka zage ta. Je ka gina kanka, je ka nemi kuɗi, ka gina kanka, ka yi grooming kanka, ka samu kuɗi. Ta ga cewa ka canja completely, to ita ne za ta ringa regretting, "Kai, wanan nan fa ya neme ni fa." You understand? Amma yanzu ta ringa dai da na sanin cewa lalle rabuwa da kai, rabuwa da ta yi da kai ita ne da asara ba kai ba. So na farko, kar ka ji haushi, kar ka tada hankalinka, kar ka yi ringa tunaninta. No, kai bayan ka yi deleting number ka, just move on. Kar ka yi wani viewing story nata. In ka yi move on, ka yi move on, kar ka koma baya. You understand? Na gaya maka cewa duk mace da ta yaudare ka za ta ƙara yaudaran ka in ka dawo da ita. In faɗa kuka yi kuma ko shekara nawa ne, in kun dawo ku shirya, ba damuwa, wannan ba matsala ba ne. Amma in yaudara ne, to halinta ne. Allah sa mu dace. Duk wanda yake son littafi na Dokokin Soyayya, yanda za ka yi hira da mace ka ba ta dariya, yanda za ka tare mace a hanya ka karɓi nambanta, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka soyayyanka daga aboki ya koma soyayya, yanda za ka gyara kurakuranka, yadda za ka dawo da tsohuwar budurwanka, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka samu kwarjini, soyayyan tazara, soyayya har aure. Ɗauki namba na a sama, ka yi magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin. Allah sa mu dace.